Bidiyo ce ta 'yan Nijar ko kuma in ce ta 'yan Afirka gabaki ɗaya. Ina so ta karaɗe dukkanin inda ake jin wato yaren Hausa. Dukkan mai jin yaren Hausa ya ga wannan bidiyon. Bidiyo ce wadda na yi ta domin al'umma gabaki ɗaya, amma musamman mata da yara ƙanana, mata, maza da mata, sannan kuma da matasa. Ina so don Allah ku tsaya ku saurara ku fahimta, domin wannan bidiyon bidiyo ce mai muhimmanci, maganganun da ke cikinta maganganu ne masu muhimmanci. Saboda waɗannan Turawan da kuke ganin su, su ne suka kawo mana ƙungiyar UNICEF, suka kawo mana ƙungiyar Human Rights, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. Su suke nuna cewa ko da yaushe suna so su samu su ƙwato ma mata 'yanci, suna so su raba su wato da tsarin da Musulunci ya kawo musu. Suna nuna musu su tsarin su ya fi tsarin Musulunci. To ku saurara ku ji abin da suke yi ma mata da yara ƙanana, abin da suke yi musu, cin mutuncin da suke yi musu. Na farko da wannan da kuke gani Donald Trump ne da shi da wanga shugaban ƙasa ta na mance sunan ƙasa. Shi ne tare da shi nan. Ku kalli bidiyon, ga ta nan tana yawo. Mata da miji ne wai. Auren jinsi suka yi. Auren jinsi suka yi. Ku duba ku gani. Sannan kuma nan da kuke gani Zelensky ne da shi da Epstein. Zelensky shugaban ƙasar Ukraine da shi da Epstein, wanda yake da tsibirin nan inda ake lalata da 'yan mata ƙanana, ana yi musu fyaɗe, a kashe su, a sha jininsu, sannan kuma a dafa naman su a ringa ci. Su ne fa. Sannan kuma shugabanni da yawa sunayensu ya hito wanda za mu rinka kawo musu kusu ɗaya bayan ɗaya. Akwai hada 'yan Afirka ciki, akwai kuma 'yan ƙasarka ciki. To don Allah waɗannan da suke cewa suna kawo, wato sun kawo muku tsari wanda zai ƙara haƙƙin mata, mace tana cikin gidan mijinta, wato sun kawo mata wani tsari wanda zai hana ta zaman aure, wanda kuma daga ƙarshe in suka rusa ta, su ba wani za su aura mata ba, wata ma sanadiyya haka sai dai ta shiga karuwanci. Sannan kuma su ne suke yi ma 'yan mata fyaɗe, a sace 'yan mata. Da yawan 'yan matan nan da kuke jin ana cewa za a ɗauke su a kai su Turai wajen aiki, wata ta ɓace, wata har abada ma ba a san inda take ba. Wallahi irin waɗannan wuraren ake kai su. A yi musu fyaɗe, sannan a kashe su, sannan kuma a dafa naman su a ci. Aikin da suke yi kenan waɗannan shugabannin da kuke ganin su. To wannan Epstein file ɗin, dan Allah muna so ku rinƙa bibiyar shi, 'yan Nijar ku rinƙa bibiyar shi, maza da mata, yara da manya. Ku san cewa shugabanninmu waɗannan da Allah ya ba mu sauyi ne na Ubangiji. Sauyi ne na Ubangiji, kuma shugabanni ne na ƙwarai masu adalci. Shugabanni ne na ƙwarai masu adalci, mu riƙe su gangan. Mu riƙe su gangan, saboda abin da ya faru babu wanda ya tunanin cewa wannan juyin mulkin zai tabbata a haka kuma zai faru, babu wanda ya tunanin haka. To saboda haka, domin ku san asirin waɗannan Yahudawan masu kawo mana wasu ƙungiyoyi waɗanda suke raba kawunanmu, waɗanda suke hargitsa ma matanmu da yaranmu da matasanmu tunani. Ku ga yadda asirinsu yake tonuwa, abubuwan da suke yi su, wato don ku ƙara guje musu. Kuma ku ƙara tabbatar da cewa abun da shugabanninmu suke gaya muku wato gaskiya ne. Yanzu wannan part 1 kenan, a part 2 zan sanya muku cikakkun bayanai, wato na fara kenan part 1, part 2, part 3 har lokacin da aka wannan Epstein file ɗin da aka rufe shi. Ku biyo ni, Allah ya sa mu dace.